So kun ga akwai ayyuka da yawa na alkhairi wanda bawan Allah nan yayi su. To kullum mutum ya gyara alaƙa shi tsakanin shi da mutane, domin mutane za su faɗi ayyuka na alkhairin ka da ka aikata a baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika dai dukkanin mai rai sai an ɗanɗana masa mutuwa, to sai dai kowa da irin nasa hanyar. A ranar Alhamis nan da ta gabata, wanda ita ce 10 na watan 10 shekara ta 2024, Allah ya amshi rayuwar Alhaji Ɗanbala Tanko, mahaifi ga abokin aikinmu na kafan sadarwa na DITV Alheri Radio, Ibrahim Ɗanbala Tanko. Ya rasu a bisa gajeruwar rashin lafiya da ya fama da shi. An gudanar da sallan jana'iza ne a masallacin Salamat da ke kan titin Bashama a cikin garin Kaduna. Sallan janazan ya samu halartar al'umma da dama, 'yan uwa, abokanan arziki da kuma abokanan aikin Ibrahim Ɗanbala Tanko. To mun halarci wurin, ga kaɗan daga cikin yadda aka gudanar da sallan janaza.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum.
Bayan an idar da sallan jana'iza na mamacin ne aka ɗauke shi zuwa makwancinsa na ƙarshe, wato makabartan Bashama Road da ke cikin garin Kaduna. Ɗaya daga cikin malamai ya gudanar da faɗakarwa a wurin wannan jana'izan kamar haka.
Allah ne da kansa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa.
Kafanka kai yatsanka wurin nan.
Amma dukkanmu nan gashi mun kawo wannan babanmu, dukkanmu ba mu san mu ta yaya za a yi a kawo mu ba. Nashi ta yi kyau, yana taƙawa zucin shi a mai alwala zai yi sallah. Kai ya za ka kasance, ni ya zan kasance. Nashi ta yi kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan ayyuki da yi, wannan fata da yi, Allah ya sa ya zama sanadiyyar shiga gidan aljanna Firdaus. Mu kuma idan namu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ya ƴan uwa musulmi, mu duba da kyau mu gani. Idan kana ji kana da kuɗi, to an kawo mai kuɗi a nan. Idan kana ji kana da karatu, to an kawo mai karatu a nan. Duk iyakan karatun shi an kawo shi yana nan ya mutu. Idan kana ji kai yaro ne, to an kawo yaro. In kana jin kai matashi ne, to an kawo matashi. Duk wani mataki da kake ji na kanka, to an kawo irin ku a nan. Amma menene guziri? Menene ka zo da shi? Me ka aikata? Wani taimako ka bayar? Wani gudunmawa ka bayar? Babanmu ya ba da gudunmawa, ba sai mun tsaya muna ta lissafawa ba. A inda aka yi mishi wanka yau da safe, ya kasance shine shugaban sulhu. Duk inda ake sulhu shi ake, shi yake, shi kaɗai ya rage dattijo, shi ne yake sulhu, nashi da ba nashi ba. Kun ga kenan nashi ta yi kyau. Mu sai mu yi fatan mu ma Allah ya sa mu samu gata irin wannan.
Wannan bawan Allah akwai ayyuka da yawa na alkhairi da muka sani nashi. Don kun ga lokacin da aka mutuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ana abin nan yana ciyaman lokacin, sai ya mai da Central Market ta zama Abubakar Gumi, shi ya mai da sunan, shi yasa sunan ya zama Abubakar Gumi. Daga nan mutane suka ɗauka masu karantu a maida ta Abubakar Gumi, wasu masallatai Abubakar Gumi, har ma har waje ma. Kaga shi ya fara wannan abin nan ya fara sa sunan shi Abubakar Gumi, shi ya assasa. So kun ga akwai ayyuka da yawa na alkhairi wanda bawan Allah nan yayi su. To kullum mutum ya gyara alaƙa shi tsakanin shi da mutane, domin mutane za su faɗi ayyuka na alkhairin ka da ka aikata a baya, kuma kowa zai shiga wurin, kuma za a nemi aikinsa na alkhairi. Akwai wata baiwar Allah da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana yin azumin Litinin, tana yin azumin Alhamis, tana kuma sallolinta da daddare. Aka zo ana bayyana labaranta a gaban manzon Allah, irin ayyukanta na alkhairi. Sai wani a cikin mutanen ya ce sai dai ghaira annaha tu'dhi jiranuha bi lisaniha, amma matsalarta tana cutar da makwabtanta da harshenta. Manzo Allah ce tana wuta. Sau alakar ta da mutane bai kyau ba. Da haka in ka gyara alakar ka tsakaninka da Allah, to ka gyara alakar ka tsakaninka da mutane. Saboda ƴan uwa musulmi, kamar yadda malam ya faɗa mana da farko, tabbas kowa zai shigo wurin nan, kuma ba wanda ya san lokacin zuwa. Yau ne ma za a dawo da kai, Allah kaɗai ya sani. Gobe ne, jibi ne, ba wani ɓangare ce na lafiya ba. Abu ne wanda yake jiya nan aka gaya mana na Tudun Wada, mutum 10 suka mutu a hadari. Mutum 10 lokaci guda duk sun tafi. To ba wanda ya san kuma nashi ya zai zo. Mutuwar ɗaya ce, amma abubuwan da ke sanda ta da yawa suna nan da yawa.
Yan uwa musulmi, wannan bawan Allah abin da ya kamata mu yi shi ne mai masa addu'a. Allah ya gafarta masa. Mu yan uwa abokanai da makusanta muna roƙon Ubangiji Allah ya haƙurtar da kanmu. Yan uwan shi na kusanci na kusa da abokanansa duk muna muku baku haƙuri, a yi haƙuri, haka Allah ya tabbatar. Dole wanda kuke tare da shi ko shi ya riga ko kai ka riga shi. To wannan bawan Allah, Allah shi masa rahama, masa addu'a, Allah shi gafarta masa.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki da 'ya'yan mamacin, musamman game da wannan babban rashi da aka yi musu.
Ana Sa'idu Ɗanbala. Da farko dai muna miƙa godiya da Allah subhanahu wataala da ya sa muka ga wannan rana da Allah ya karɓi mahaifinmu, rayuwar mahaifinmu. Muna fata Allah ya mishi gafara da sauran jama'a da suke kwance a wannan wuri. Allah ya musu gafara, Allah ya karɓi kwanciyar su, Allah ya musu gafara, ya musu rahama. Allah karance 92. Kiwon da shi gaskiya akwai kyakkyawan alaƙa sosai, musamman da shi 'ya'yan shi gabaki ɗaya, ya yi ƙoƙari wajen haɗa kan 'ya'yan shi gabaki ɗaya. Kuma muna shi fatan Allah ya Ubangiji ya karɓi shi shahadar shi, Allah ya mishi.
Sunana Musa Zubairu Usman. To wannan mamaci dai addu'a ta zama dole a gare mu. A masa addu'a, Allah Ubangiji sa Allah ya sa ya huta. Allah ya sa mutuwan nan irin hutu ne a gare shi, domin uba ne a gare mu. Banda uba ne a gare mu, yana da ɗa zakakuri wanda mun daɗe muna aiki da shi, mun daɗe muna mu'amalan duniya da shi, wanda kuma wato shi ma muna taya shi juyayin wannan rashi da aka yi. Wannan uba ne a gare mu, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahama mushi, Allah ya sa ya huta. Mu ma idan namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Abin da ya bari a baya, Allah Ubangiji albarkace su.
To, sunana Muhammad Sani Aminu. Muna fata Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai jikan wannan baba namu, ya mishi rahama, ya gafarta mishi, ya saka kuburinsa. Da shauran iyayenmu maza da mata tun da zaman annaba da suka riga mu gaskiya, Allah ya sa sun huta. Mu kuma Allah ya ba mu guzurin cin da su mai amfani.
Sunana Abdullahi Sale. Addu'a ga wannan mutum, wannan Alhaji Ɗanbala Tanko ubana ne. Dan ɗansa yana auren 'yata. Ubana ne. Ubangiji Allah ya ji kansa da gafara. Allah sa aljanna makomarsa. Zuri'ar da ya bari Allah ya mata albarka. Allah ya zama da iyalinsa lafiya. Allah ya zama da iyalinsa lafiya.
Adan jama'a. Na farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan rashi da aka yi na baba namu an yi babban rashi, ba ga iyalin shi ko 'yan uwan shi kawai ba, al'umma baki ɗaya ta yi babban rashi. Kuma ga wanda ba su san shi ba, kaɗan daga cikin ayyukan na alheri kun ji an faɗi a makabartan nan. Kuma kamar mu da muka san shi tun muna yara ƙanana, kuma mun yi hulɗa da shi ta hanyoyi da dama, musamman mu ɓangaren mu na musulman da muke kudanci. Babu shakka yana ɗaya daga cikin jigogi sosai na kudancin jihar Kaduna. Ya gudunmawa sosai ga addinin musulunci. Mafi akasari ma ba a sani ba, saboda mutum ne ba wanda yake irin abu na riya ba, yana ayyuka ne don Allah. To muna fatan Allah cikin rahamansa, ayyukansa na alkhairi da ya yi, Allah ya ruɓanya masa ladan. Kurakuransa da ya yi a matsayin shi na ɗan adam, muna fatan Allah ya yafe masa. Amma hakika an yi babban rashi a tsakaninmu da shi, yanzu sai addu'a. Muna fatan Allah ya masa rahama.
Sunana Kabir Hassan Uba. Allah ya yafe wa Alhaji Ɗanbala. Allah ya ji kansa da gafara. Allah ya nawara kuburinsa. Allah Ubangiji ya raya zuriyarsa, ya shirye su, ya musu albarka.
Sunana Musa Zubairu Usman. Wannan mamaci dai addu'a ta zama dole a gare mu. A masa addu'a, Allah Ubangiji sa Allah ya sa ya huta.
Sunana Abubakar Umar. Wannan rashi namu ne baki ɗaya, domin shi baba kusan zan ce ta ɓangare biyu uba ne a wajena. Na farko yaya yake a wajen mahaifiya, wa yake a wajen mahaifiyana. Sannan kuma ta wajen Ibrahim baba yake, tunda Ibrahim abokina ne, abokin aiki, tare muke tare da shi.
Tsadan jama'a.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin abokanan aikin Ibrahim Ɗanbala Tanko na kafan sadarwa na DITV Alheri Radio.
Sunana Sulaiman Sani Muhammad, ɗaya daga cikin abokanan aiki na Ibrahim Ɗanbala Tanko. Kamar yadda malamai masu wa'azi suka gabatar a yayin wannan jana'iza, na sake jan hankali da nanata cewa dai ita mutuwa guda ɗaya ce, amma kowa sababinsa daban ne, kowa da irin hanyarsa. Shi marigayi babanmu an yi masa kyakkyawan shaida da fata na irin ayyukan alkhairi da ya yi. Muna addu'a Ubangiji Allah waɗannan ayyuka na alkhairi da aka bayyana marigayi Alhaji Ɗanbala ya yi a Zamanin rayuwarsa, Allah ya sa su kasance garkuwa a gare shi ranar tashi alkiyama.
Ladan fatan Allah ya ji kanshi, Allah kuma ya gafarta mishi, Allah kuma ya kyautata abin da ya bari. Ba zan manta ba, in muka je wajen shi da Ibrahim Ɗanbala, kullum faɗan da yake mana shine mu riƙe zumunci, mu riƙe amana, wata rana mu ne gaba, su ba sa nan. Gashi yau kuma mun zo domin yi masa jana'iza da kuma fatan addu'a Allah ya gafarta mishi.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin abokin aikin namu Ibrahim Ɗanbala Tanko, musamman game da wannan babban rashi da aka yi masa.
Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta mishi, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya gafarta mishi. Tarbiyyar da ya dora mu akai, Allah ya sa mu dore akan haka. Allah ya gafarta mishi, shaidin da aka yi mashi, Allah ya sa ya bi shi, Allah ya sa ya bi shi har kabarin shi. Mun gode kuma ina ma al'umma kuwa godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Marigayin Alhaji Ɗanbala Tanko ya rasu yana da shekaru 92 a duniya, 'ya'ya 18. Ubangiji Allah ka gafarta mishi tare da sauran musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.